أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Alhamdulillahi, a yau muna ɗauke da sirri na juyo da hankalin mutum, mace ko namiji. Idan kana da budurwa ya kasance tana maka wulaƙanci kuma ba ta sauraron ka yadda ya kamata, ko kuma ta guje ka ko ta juya maka baya, to wannan sirri naka ne. Ko kuma kina da saurayi ko miji ya juya miki baya, to wannan sirri duk wanda aka juya masa baya, insha Allah in ya aikata wannan, to zai farin ciki. Muddin kai wannan aiki ka cika adadinsa, ka ga budurwarka bata juyo ba ko kuma saurayinki bai juyo ba, to lallai akwai wata matsala. Sai za ki iya mana magana domin mu bincika mu ga ta ina abin ya fara, menene ainihin matsalar. Yauwa, sai mu ga menene kuma ya za a yi maganin abin. Eh, rai da ƙwarai da gaske. Amma dai normal normal ne, matsala ce daga tsakaninka da ita ko tsakaninki da shi, to in aka yi wannan aiki tabbas sai ta juyo ko sai ya juyo cikin ikon Allah. Yadda ake sirrin, kamar yadda kuka gani wannan aya, Rabbi innahunna adlalna kasiran minan nas faman tabi'ani fa innahu minni wa man asaini, sai a faɗi sunanta ko a faɗi sunan shi. Yauwa, haka ake. Duk inda aka zo wa man asaini ɗin nan za a faɗi sunan mutum. Za a yi ƙafa 1111. Kuma ana so za a yi da safe sannan za a yi da daddare. Kullum sau biyu ake, da sassafe da asuba kenan. In aka yi sallah aka shirya, to sai a gabatar. Yauwa, sannan kuma da daddare ma za a yi. Haka za a yi tsawon kwana 12. To insha Allah wannan sirri in dai har aka ga mutum bai juyo ba, to sai dai akwai wata matsalar kamar yadda na faɗa. Yauwa, akwai wata matsalar da ta kawo wannan abun, ko wasu maƙiya ko iyaye ko wani abu makamantansu. Yauwa, amma in ko ba haka ba, to da in dai tsakaninka da ita ne ko tsakaninki da shi ne, to insha Allah dai aka yi wannan aiki mutum zai juyo. Insha Allahu ta'ala. Kuma wannan aiki mujarrabi ne, mun yi ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. Saboda haka lallai yana da kyau a jarraba, insha Allahu ta'ala. Kuma ku kasance tare da mu a ko da yaushe. Allah ya taimake mu, Allah kuma ya jagoranci lamuranmu. Kuma masha Allah.